Yau za mu yi magana kan abubuwan da ke jawo yawan mutuwar mata lokacin haihuwa a arewacin Najeriya, tare da kuma abubuwan da mata za su iya yi daga gefensu domin su rage yawan faruwar irin wannan abu. A kowace rana mata da yawa na rasa rayukansu garin haihuwa a arewacin Najeriya. And abin takaicin shine da yawa daga cikin wannan mace-macen da ke faruwa lokacin haihuwa suna faruwa ne ta sanadiyyar abubuwan da za a iya kauce ma, wato abubuwan da za a iya hana faruwansu. To kun ga kenan idan aka san waɗannan abubuwan kuma aka san yadda za a kauce musu, za a iya rage yawan matan da suke mutuwa lokacin haihuwa. To kafin mu ci gaba da bayanin mu, idan wannan ne lokaci na farko da ka ci karo da bidiyo na, sunana Nurse Maryam, kuma ina yin videos ne da suke faɗakar da mutane kan yadda za su kula da lafiyansu da kuma yadda za su kare kansu da kamuwa da cututtuka. So idan wannan abu ne da kake da ra'ayi kai kake so, sai ka yi ƙoƙari kai subscribe ma channel ɗina yadda za ka na ganin duka wani bidiyo da na yi uploading ko da yaushe. So ba tare da ɓata lokaci ba, abu na farko da yake sa yawan mutuwar mata lokacin haihuwa a arewacin Najeriya shine rashin zuwa awo, abin da ake kira ANC ko kuma a ce antenatal care. So abin da nake so mu fahimta shine zuwa awon ne yana da matuƙar muhimmanci, ba wai ma ke kaɗai ba, har da bebin da kike ɗauke da shi. Saboda a gurin awo ne za a iya saurin gano cewa akwai yiwuwar za ki samu matsala kaza saboda wasu alamomi da kika nuna, waɗanda ke karan kanki da kike da waɗannan alamomi ko kuma kike jin waɗannan abubuwan ba ki san abin da suke nufi ba. So in kika je awo ne kika faɗi cewa ai na ji kaza ko kuma ina ganin kaza, za a ce a ai akwai yiwuwar kaza ne, sai a fara bincike, ko kuma alama ne da yake nuna nan gaba za ki iya samun kaza, daga nan sai a fara bincike, sai a zo a yi abin da ya dace saboda a kauce ma faruwar wancan abin da ake tunani. So kun ga zuwa awo yana da matuƙar muhimmanci. Akwai matsaloli da yawa da mace za ta iya samu lokacin da take da ciki waɗanda za a iya gano su tun suna ƙananu in tana zuwa awo. So amma in baki zuwa awo, zaki ta zama da matsalan ki a gida ba a san menene ba. Ko da abu zai nisa a kai ki asibiti, sai a ce ai wannan matsala ce da da a ce tana zuwa awo lokaci kaza za a iya gano ta har a magance ta, amma yanzu sanadiyyar rashin zuwa awon matsala har ta girma ta kai matakin da ko dai ba za a iya magance ta ko kuma za a sha wahala kafin a iya magance ta. To kun ga zuwa awo yana da matuƙar muhimmanci. Ko da duk kika je za a ce ai lafiyan ki ƙalau ne, kar ki gaji, yi haƙuri ki ta zuwa, duka duka na wata nawa ne? Wata 9. Da kin sauka shi kenan, ba wanda zai ce ki je awo. So saboda haka yake da matuƙar muhimmanci a dinga ƙoƙari ana zuwa awo. It's not easy a ce ga ciki, ga ayyukan gida, ga komai, amma dai a dinga ƙoƙari, a dinga haƙuri saboda kiyaye lafiyan ki da lafiyan ɗan da kike ɗauke da shi. Abu na biyu shine haihuwa gida ke kaɗai ko kuma haihuwa gida hannun wanda ba ƙwararre ba. Idan kika haihu gida ke kaɗai, akwai yiwuwar wasu abubuwa su zo su biyo baya immediately bayan kin haihu waɗanda kwata-kwata baki ma san ya zaki ba. Kafin a je a ce a samo abun hawa, a ɗauko mota a saki a zo asibiti, harka ta lalace, harka ta kwaɓe. Ko kuma ki zo ki haihu gida a hannun wanda bai ma san abin da yake ba, kawai dai ya hau abun ne daga sama. Yana da matuƙar muhimmanci in za ki haihu ki je asibiti. In kika je asibiti, ba fata ake yi ba, in case wani abu ya biyo baya, at least kina gurin waɗanda ƙwararru ne, sun san abin da suke. In ma abin ya fi ƙarfin waɗanda suke nan a wannan lokacin, za a iya aikawa a kirawo waɗanda suka fi su sani, waɗanda suka fi su gogewa, saboda a san me ya kamata a yi miki. Kun ga ba maganar ɓata lokaci, already kina cikin asibitin, so duk abin da zai biyo baya akwai tanadin da aka yi na yadda za a kula da shi. Shi yasa yake da kyau, yake da muhimmanci ku dinga haƙuri, ku dinga ƙoƙari kuna haihuwa a asibiti. Yana tare abubuwa da yawa. Wani lokaci in mutum ya haihu a gida, za a iya haifan yaron da wani matsala wanda daga baya za a iya zuwa ma a rasa yaron. An san mutuwa lokaci ne da shi, in Allah ya ƙaddari mutum zai mutu, zai mutu. Amma in a asibiti ne akwai abubuwan da za a iya waɗanda za su iya taimaka ma wannan yaron, ko dai su ceci ran shi ko kuma su kare shi daga shiga matsala nan gaba a rayuwar shi. Yana da matuƙar muhimmanci idan za a haihu a yi ƙoƙari a dinga zuwa asibiti. Abu na gaba da ke jawo yawan mutuwar mata lokacin haihuwa a arewacin Najeriya shine rashin jini. Shi yasa yake da muhimmanci a dinga zuwa awo kamar yadda na gaya muku daga farko. In kina fama da matsalar rashin jini, in kika je awo za a iya gano wannan ba ta da isasshen jini. In za a rubuta miki magani ne ko a ɗora ki kan abincin da zaki ci ko a sa miki jini, duk sai abin da ya kamata a yi miki. Amma in kina gida zaune, kun ga ba wanda zai san baki da jini balle ma har ya je miki abin da ya kamata. Abu na gaba da yake kawo yawan mutuwar mata lokacin haihuwa a arewacin Najeriya shine amfani da maganukan gargajiya lokacin naƙuda. Mata da yawa idan naƙuda ya tashi sai ku ga ana haɗo ganyayyaki, ana haɗo saƙa-saƙai, ana jiƙa, ana cewa gashi nan su sha da sauransu. Ba wai ina nufin maganin gargajiya baya aiki ba ne, a'a. Amma kun ga lokaci za a zo a ba macen da take naƙuda maganin da bai kamata a ce ta sha a wannan lokacin ba. Kun ga sai a zo a samu matsala. Shi yasa yake da matuƙar muhimmanci duk abin da mai ciki za ta sha ko za ta ci ya zama cewa abu ne da aka tabbatar da cewa baya da matsala gare ta ko kuma bebin da take ɗauke da shi. Yana da matuƙar muhimmanci idan mace na cikin naƙuda a yi avoiding irin waɗannan abubuwan. Abu na gaba da zai iya haddasa yawan mutuwar mata lokacin haihuwa a arewacin Najeriya shine jinkirin zuwa asibiti.
Da yawa mata idan naƙuda ya taso musu, instead of a je asibiti a duba, in ma asibiti ne za a ce ku koma gida har lokaci kaza, kwata kwata za a ta zama a gida. Wani lokaci ba ma niyyar zuwa asibitin sai an ga abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ko kuma sai an ga abin da ake tunanin matsala ne kafin a je. So kun ga idan da a ce mutum ya je asibitin da farko, akwai yiwuwar a asibitin za a iya sensing cewa akwai yiwuwar naƙudan take zuwa haka haka, akwai yiwuwar akwai matsala, akwai abin da ya kamata a yi, sai a yi. Ba wai sai an jira matsalar har ta zo ba. Wani lokaci matsalar ta zo ba za a iya magance ta, ko kuma ko an magance ta already ta riga ta yi ɓarna. To jinkirin zuwa asibiti baya da amfani, a dinga ƙoƙari ana zuwa asibiti. In kuka je, in sun ce ku je ku dawo, fine, sai ku je ku dawo daidai lokacin da aka ce ku je ku dawo. Saboda kafin a ce ka je ka dawo, ba haka kawai ne ake cewa ka je ka dawo ba. Kwatantawa ake, yanzu kana mataki kaza, zuwa lokaci kaza ka kai mataki kaza, sai ka je ka dawo, ko kuma zuwa lokaci kaza kana kusan shiga mataki kaza, sai a ce ka dawo wannan lokacin saboda a zaunar da kai a ci gaba da kula da kai. Kar a zauna gida a ce ba za a je sai lokaci kaza ba. A je din, in sun ce ku je ku dawo sai ku je ku dawo, in ma sun riƙe ku sun ce ku zauna sai ku zauna abin ku. Abu na gaba da zai iya jawo mutuwar mata lokacin haihuwa a arewacin Najeriya shine rashin kuɗi. Da yawa mutane abin da yake hana su zuwa asibiti in the first place ko kuma awon ciki shine rashin kuɗi. Wasu ko kuɗin da za su kai kansu asibitin ba su da, balle kuɗin za su je su yi wasu gwaje-gwaje ko kuma su yi wasu abubuwa da ake buƙatar su yi. So kun ga rashin kuɗi abu ne babba, dalili ne babba da ke sa mutane da yawa su guji haihuwa a asibiti saboda ba su da kuɗin za su je su biya a asibiti a musu abin da ya kamata. To yanzu za mu yi magana kan abubuwan da ya kamata a yi waɗanda za su taimaka su magance waɗancan abubuwan da muka lissafa. Abu na farko shine a dinga zuwa awo. A dinga zuwa awo lokacin ciki. I understand that abin yana da wahala, ga aikin gida, yi wannan yi wannan, sannan kuma ga lalurorin ciki, sannan kuma a ce ki dinga zuwa asibiti ana duba ki. Amma zuwan da zaki asibiti ba kanki ne kaɗai ke ba, har da bebin da kike ɗauke da shi. Saboda kamar yadda na gaya muku, garin zuwa awon ne za a iya gano cewa akwai yiwuwar zaki samu matsala kaza, a magance ta tun kafin ta zo, ba sai ta zo ba. In aka gano cewa akwai yiwuwar ki kamu da matsala kaza, abin da za a yi miki zai fi sauƙi kan a ce abin ya faru da ke. Na ɗaya zaki wahala, na biyu kuɗin ma da za a buƙata da sauran abubuwa ya yi su fi waɗanda zaki kashe idan za a hana faruwar wannan abin. So yana da matuƙar muhimmanci a dinga zuwa awon ciki. Yana da amfani sosai sosai ga uwa da kuma ɗan take ɗauke da shi. So kuma maza, duk lokacin da matanku suke da ciki ku yi ƙoƙari ku dinga encouraging ɗinsu, inda hali ku dinga kai su ma gurin awon da kanku, saboda hakan zai matuƙar taimaka musu kuma zai taimaka muku. Abu na biyu da za a yi shine a yi ƙoƙari a dinga haihuwa a asibiti. Haihuwa a asibiti, kamar yadda na gaya muku, yana da matuƙar muhimmanci saboda ko da a ce wani abu ya faru yayin haihuwar wanda ake buƙatar kulawa ta gaggawa, already matar tana nan a asibiti, ba wai tana gida sai an fara tunanin ya za a yi, ina za a je a samu abin da zai kai ta asibiti ba. So haihuwa a asibiti yana da matuƙar muhimmanci. Ko kuma a ce a haifi yaro wanda yake da wani matsala wanda yana buƙatar kulawa ta gaggawa. Already kun ga ana cikin asibiti za a bashi kula, duk wani abu da ake buƙata na a kula da uwar ko a kula da ɗan na gaggawa akwai shi already yana nan in place. Kun ga amfani ɗaya za a yi da shi. Amma in gida ne sai an fara tunanin ya za a yi a kai, wani lokaci lokacin za a ɗauka kafin a ɗauko wacce ta haihu ko kuma ɗan da ta haifa da yake da matsala a kawo shi asibiti, wannan lokacin ya isa ya ba da damar abubuwa da yawa su faru waɗanda ba a so su faru. So amma a asibiti ne kun ga already suna cikin asibitin, nan da nan cikin gaggawa za a yi abin da ya kamata a ce an yi wanda zai taimaka ma uwar ko kuma ya taimaka ma ɗanta. Abu na gaba shine idan mace ta gano tana da ciki, ta yi ƙoƙari ta je asibiti ta faɗi cewa tana da ciki. Saboda akwai maganinkan da za a bata a asibiti waɗanda za su taimaka su kare ta daga kamuwa da matsalar rashin jini. Sannan kuma akwai shawarwarin da za a bata da za su taimaka su kare ta daga kamuwa da matsalar rashin jini. Na gaya muku matsalar rashin jini na ɗaya daga cikin matsalolin da suke janyo yawan mutuwar mata lokacin haihuwa a arewacin Najeriya. So idan mace ta je asibiti za a bata waɗannan maganukan, ana kiransu da prenatal vitamins ko kuma prenatal supplements, waɗanda za ta dinga sha, za su taimaka mata su sa jikinta ya dinga ƙera jini yadda ya kamata. Saboda kun ga duk wacce take da ciki dole tana buƙatar ƙarin yawan jini, saboda jinin take da shi yanzu aikin biyu yake yi, ba aikin ita kaɗai ba, tunda kun ga akwai baby da yake girma a jikinta. Sannan kuma duk wacce take da ciki akwai abinciccikan da ake ba da shawara su dinga ci suna amfani da su saboda za su taimaka musu wurin ƙara yawan jinin da suke da shi a jikinsu. Abinci kamar su kifi, nama, ƙwai, ganyayyaki kamar su alayyahu, su dinga cin wake, sannan kuma ana ba da shawarar su dinga cin tomatoes ko kuma su dinga shan lemu juice, lemun nan da muka sani na yayyankawa. Saboda cin tomatoes ko kuma lemu suna taimaka ma jiki ya yi absorbing sinadarin da yake cikin waɗancan abinciccikan da na lissafa wanda jiki yake amfani da shi gurin ƙera jini. So idan mutum zai ci wasu daga cikin waɗancan abinciccikan da na lissafa, sai ya ƙoƙari ya haɗa ko da tomatoes ko kuma in ya gama ya sha lemu.
Saboda haka zai taimaka wannan abin da yake cikin abincin jiki ya zuƙe shi yanda ya dace, ya amfani da shi ya ƙera jini. Haka zalika akwai abinciccikan da ba a ba da shawara mutum ya ci bayan ya ci waɗancan abinciccikan da suke ɗauke da sinadarin da yake taimaka ma jiki ya ƙera jini, saboda za su rage ma jiki yanda zai absorbing wannan sinadarin. Misali kamar tea, coffee ko kuma duk wani abu da yake ɗauke da madara cikin shi. Ba wai ana nufin duk macen take da ciki kar ta sha waɗannan abubuwan ba, a'a. Za ki iya shan abinki in kina so, amma kar ki sha su lokaci ɗaya da waɗancan abubuwan da muka lissafa. Za ki sha, ki sha su daban. So yanzu misali, iya gwargwadon halin mutum, ba wai an ce dole sai ka ci duka waɗancan abubuwan da na lissafa ba. Iya gwargwadon halin mutum sai ya duba ya ga wanne yake iya affording. Yanzu misali, ƙasa ƙasa dai mutum zai iya samun wake, wanda na san ku mutanen da suke a karkara suna da access da wake. Za a iya samun wake, mutum zai iya samun alayyahu, kun ga shi ma ba wani abu ne da yake da wahalar nema ba. In mutum na da ƙwai zai iya haɗawa da shi, in mutum ba shi da ƙwai kuma sai ya bar maganan ƙwan. Sai a samu a yanka tomatoes a ciki, sai ki dinga ci akai akai. Hakan zai matuƙar taimaka miki wurin kare ki da kamuwa da matsalar rashin jini. Abu na gaba da ya kamata a yi domin a rage yawan mutuwar mata lokacin haihuwa a arewacin Najeriya shine a guji amfani da maganin gargajiya lokacin naƙuda. To ba lokacin naƙuda kaɗai ba, maganin gargajiya abu ne da ake ba mata shawara su guda lokacin da duk suka gano cewa suna da ciki. Ba wai maganin gargajiya kaɗai ba, hatta da maganin asibiti ba a ba masu ciki shawara su je su ta sha duk yanda suka ga dama. Matuƙar ba duba ki aka yi ba aka tabbatar da cewa wannan magani ya cancanta mai ciki ta sha shi aka rubuta miki shi. Saboda kamar yadda na sha gaya muku, akwai maganikan da za ki sha wanda za su jaza miki matsala ko kuma su sa ki haifi baby da ba daidai ba. Ki haifi baby ko kanshi wani iri, ko ki haifi baby ba hannuwa ko ba ƙafa ko cikin shi a buɗe ko wani abu dai. Za ki haifi baby a rikice, ba normal yadda aka saba ganin babies ba. So duk wannan shaye-shayen yana taka rawa gurin samun irin waɗannan matsalolin. So yana da matuƙar muhimmanci, ba wai maganin gargajiya kaɗai ba, hatta da shi maganin asibiti in ba tantancewa aka yi ba aka ga ya dace ki sha, kar ki sha. To abu na gaba da ya kamata a yi shine a dinga shiryawa tun da wuri-wuri. Da an ce kina da ciki ko kuma an ce matarka na da ciki, sai a zo kullum duk abin da ka samu ka ɗan samu wani abu ka aje. Mutane da yawa rashin kuɗi ke hana su zuwa asibiti. Mutane da yawa rashin kuɗi ke sa shiga yanayin da har za su zo su rasa kansu. To saboda guje ma irin wannan, da ka jira ka ce sai ka je wurin wane da wane da wane ka samu, gwanda a ce kana da naka ko yaya ne. So da an ce matar mutum na da ciki ko kuma da an ce kina da ciki, sai ki zo ki yi asusu. Kullum a samu abin da aka kaɗa saboda shirin haihuwa. Ba a san abin da naƙudan za ta zo da shi ba, a san lokacin naƙudan za ta zo ba, a san a wani yanayi za ta zo ba. Sai zaman cewa wani abin da kuke tarawa kuna yin shi ne specifically saboda in lokacin haihuwa ya yi a je asibiti a abin da ya kamata. An ce mai zurfin ido tun daga nesa yake fara kuka ko? To da an ce matarka na ciki, in ka san ba za ka iya lokaci ɗaya ba, sai a fara shiri tun lokacin da aka gano cewa akwai cikin. To daga ƙarshe, idan kina da ciki ko kuma kina da wata 'yar uwa wacce take da ciki, sai ki sharing bidiyon nan da ita. Kuma maza ku yi sharing da 'yan uwanku maza waɗanda kuka san suna da matan da suke da ciki ko kuma wanda suke planning su ɗauki ciki nan gaba, domin a samu a dinga yin abin da ya dace. Idan kun ji daɗin bidiyon nan ko kuma kun koyi wani abu a cikin bidiyon nan, ko da abu ɗaya ne, ku yi liking bidiyon nan, ku yi subscribing ma channel ɗina, sa'annan kuma ku rubuta mana abin da kuka ƙaru da shi a cikin comment section, ko kuma in ce ku rubuta mana tambayoyin da kuke da su a comment section. Insha Allah za a duba kuma za a yi abin da ya dace. Sai mu haɗu da ku a bidiyo na na gaba. Allah sa mu dace.